بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على الحبيب المصطفى الكريم، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Juma'a, 2 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 15 da wata na 12, watan Disamba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da zamana bakwai a wannan daura mai tarin alkhairi da albarka ta wannan littafi na Kitabut Tauhid, wallafar Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddad Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Darul Hadis. Ɗan uwa ɗaliban ilimi, muna wa kawunan mu gaba dai fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Zamu tashi akan babi na 22 a gona, babu ma jaa anna ba'da hadhihi al-ummati ya'budu al-awsan, a wata nuska kuma ta'budu al-awthan. Zagan su wata nuska ta'budu, a wata nuskan kuma ya'budu. Malace babin nan zai muna bayani akan cewa wasu daga cikin wannan al'ummar, anna ba'da hadhihi al-umma, wasu daga cikin wannan al'ummar, ta'budu al-awthan, suna bautawa ko za su bautawa gumaka. Idan ka ce al'umma, malai suka ce al'ummar manzon Allah kashi biyu ce. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kashi biyu ce: akwai ummatud da'wa, kuma akwai ummatul ijaba. Idan aka ce ummatul ijaba, sune sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce ummatul ijaba. Ummatud da'wa kuma sune gama garin al'umma baki ɗaya. To wannan da aka ce anna ba'da hadhihi al-umma, ana nihin wacce daga ciki kenan? Suka ce ana nihin ummatul ijaba, za a samu wasu daga cikin sahabbai wanda fil mustaqbal, nan da gaba, ba yanzu ba, lokacin da Annabi yake bayanin nan gaba, kamar da zamu zo mu gani. Wa qawlihi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki: alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. Allah ce alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitab, shin baka gani ba zuwa ga waɗanda utu nasiban minal kitabi, aka ba su wani rabo na littafi, yu'minuna bil jibti, da suke yin imani da aljibt. Idan aka ce aljibt, malaman tafsiri sun fassara shi da kalmomi da dama. Kalma biyu mafi shahara, kalmar farin yu'minuna bil jibti ay yu'minuna bis sihr, suna yin imani da sihiri. Kalma ta biyu kuma yu'minuna bil jibti, suka ce ay yu'minuna bil asnami, suna yin imani da gumaka. Duka wannan kalmomi da malaman tafsiri suka fassara, sai dai kauli mafi rinjaye yu'minuna bil jibti, suna yin imani da sihiri, wat taghuti sai ka fassara kuma da watan gumaka, ababen bauta. Ina fatan mun fahimta. Wa yaquluna lil ladina kafaru haula ahda min alladhina amanu sabila. Kuma suna cewa wa'in suka kafirta, ai wa'annan suka bi wannan tafarkin su ne masu imani, su ne mafi shiriya ga wa'anda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ce dai, shin baka gani ba zuwa ga wa'anda aka bai wa littafi? Ana nihin alkitabu, ana nihin alqur'ani mai girma. Allah ya ce yu'minuna bil jibti, za su yi imani da sihiri, wat taghut, da kuma. Qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah, shin ba za ku so bana ba ku labari bi sharrin min zalika, a mafi sharrin wannan abun, ai masubatan, wanda za su samu sakamako, abun da kuke mafi sharrin abun da kuke tsammani da wasu al'umma Qirada, birarra, wal khanazira, da kuma aladai, wa abada taghut, da kuma masu bauta ma gumaka. Wannan Allah yana bayani ne akan Yahudawa. Allah ce ba za ka so bana ba ku labarin mafi sharrin abin da kuke tsammani wanda za su samu sakamako a wajen Allah? Sune duk wanda Allah ya tsine ma, sannan kuma Allah ya yi hushi akan su, kuma ya maida su abin nan birarra da kuma aladu, sai kuma Allah ya sanya suna bauta ma gumaka. Wannan sifa ce ta Yahuda, Allah ya kare mu. Wa qaulihi ta'ala, da fadar Allah da yake cewa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Ubangiji ce qala alladhina ghalabu ala amrihim, wannan kissar Ashabul Kahf kenan ko? Allah ya ce alladhina ghalabu ala amrihim, wanda suka yi rinjaye game da sha'anin su, suka abin da ya faru kissa tana Kahfi, wasu mutane ne, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, wanda aka samu saɓani kan su nawa ne. Allah yayi bayani da a ƙarshe Allah ya bani ko nawa ne wa'annan mutanen da suka shiga cikin kogo, walabithu fi kafihim 300 wazdadu tis'a, kusan shekara 309 inji Allah suka yi cikin kogo suna kwana, suna kwana. Can ƙarshe suka fitar da ɗaya daga cikin su dan ya nemo su abinci da za su ci. Da ya zo shi ma sai ya ga ai mutanen ba irin wanda ya sani ba ne, kuma kuɗin da ya zo da su an daina ma aiki da su. Wannan ya sanya su suka tsammani ai ashe kenan wa'annan mutanen da wancan sarkin suka gudu daga wannan sarkin su ne kenan wanda aka ce ba sai da suke ba. To da suka je wajen kogon, bayan ya dawo ya shiga, sai gaba da sai Allah ya batar da su. Shi so ce lanattakhidanna alaihim masjida, za mu riƙe wannan wurin ya zama to wurin bauta, wurin bauta, wajen bautar Allah subhanahu wataala. Mana suna nihin kaburran su kenan, za su riƙe kaburran su a wajen bauta. Mala ya ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Aba Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah yana cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Yace na rantse da Allah, je na faɗa, idan kaga lamun ta zo sannan kuma kaga nunu tawkid ta zo gun malaman nahwu, zaka kaddara masa wawul qasami, kace wallahi la tattabi'unna, ina rantsuwa da Allah, la tattabi'unna, za ku bi sunana man kana qablakum, tafarkin wa'anda suka gabace ku. Annabi ya ce wa sahabbai wallahi la tattabi'unna sunana man kana qablakum, ina rantsuwa da Allah za ku bi tafarkin wa'anda suka gabace ku, hadwal quddati bil qudda, kusan kunnan mashi shine hadwal qudda bil qudda, mashi da aka daidaita zaka sun tayi niveau guda ko in aka tada mashi shine hadwal quddati bil qudda. Annabi ce ku daidai kunnan mashi, ala duk abin da suka aikata to kuma kun aikata shi. Hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu, da za su shiga cikin ramin damu, dabb ana nihin damu, da Yahudawan wa'in magabatan ku za su shiga ramin damu, annabi ce la dakhaltumuhu, kuma za ku shige sa, tsabar biyar abin da suka aiwatarwa. Qalu, sai sabu suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, al-yahudu wan nasara, annabi kana nihin Yahudawa da nasaru su ne za mu kokoya a rayuwa? Sai annabi ya ce faman, to in ba su ba wa? Eh, in ba su ba wa? Kaga wannan hadisi na karantar da mu ashe duk yadda Yahudawa suka shuka a baya, to za a samu al'ummar annabi su ma za su yi koyi da su. Qadwal hadwal quddati bil qudda, daidai kunnan mashi. Wannan tashbihi ne manzon Allah ya saboda daidaitawar abun ba za mu rabu su ba ko ɗaya, duk abin da suka yi, bal ma sai mun ƙara akan abin da suka aikata. Yanzu mu yi ba a yi ba a baya, duk abin da Yahuda suka yi a baya Allah ya halakar da su. To wannan al'ummar ana yi, al'umma akwai al'ummar kawai cin rashawa da cin hanci da rashawa kawai take yi, Allah ya tsine musu. Yahudawa wa akluhum suhut, rashawa ce kawai suke ci, Allah ya tsine musu. To kuma akwai waɗanda su kuma suna tauye ma'auni, Allah ya tsine musu, Allah ya halakar da su. Yanzu duk ba a yi. Mutanen Annabi Lut luwaɗi ne suke yi, sauran abubuwan ba sa yi, luwaɗi ne kawai suke, babban laifin, amma Allah ya halakar da su. To yanzu al'umman nan me ba a yi? Kaga maganar manzon Allah ta tabbata, za a yi wannan abun, kuma gashi ana ta yi. Suka ce manzon Allah kana nihin Yahuda? Sai ce to in ba su ba waye kenan? Ashe kaga sun shuka tsiya a baya.
Malai ce wali Muslim, ya tabbata daga hadisin al-Imam Muslim, an Thawbana, daga Thawban radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas annabin Allah ya ce, inna Allah zawaliyal arda, manzon Allah ya ce Allah ya tattaro min ƙasa, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, sai na ga watan mafitar rana da mafadar rana. Allah ya tattaro wa annabin Allah ƙasa, kamar aka yi wa manzon Allah zumekin duniyar baki ɗaya, gabas da yamma. Manzon Allah ce ba inda ban gani ba, haka ya faɗa. Ina fata mun fahimta. Yace fara'aitu mashariqaha, sai na ga mashariq, watan mafitar rana, wa magharibaha, da kuma mafadarta, daga bangon gabas na duniya zuwa bangon gabas, bangon duniya na yamma, duka sai da manzon Allah ya gani, ba wani gari da manzon Allah bai gani ba. Malai suka ce to mi annabi yake nihi da wannan, ko ta wace hanya ce? Ko suka ce ta hanya, ana iya fassara shi ta hanya guda biyu. Suka ce Allah ya kawo manzon Allah ne nesa kusa, an kawo manzon Allah nesa ta dawo kusa, ma'ana garuruwan ne annabin Allah aka jayo masa gaba ɗaya, aka yi zume, aka jayo garin, annabi ya ga wannan gari kaza ne, wannan gari kaza ne, wannan gari kaza ne, gabas da yamma. Suka ce a'a, inna Allah zawali al-ard, suka ce ana nihin kamar Allah ya ƙarfafa ganin manzon Allah ne, Allah ya haskaka idanunsa ta yadda ya iya tsinkayo daga inda yake a garin Madina, ya iya hango bangon gabas, daga kuma inda yake a garin Madina ya iya ga hango bangon yamma. Sai dai kuma wannan shine zancen da malami suka fi doka cewa manzon Allah Allah ya nuna masa, kuma wallahi mun yarda Allah ya nuna masa e gabas da yamma, sai da manzon Allah ga kowane gari. Sai ce wa inna ummati, tabbas al'ummata, sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha, mulkinta daukakarta za ta mulki duk inda Allah ya nuna min. Jama'a kun fahimta? Annabi Allah ya ce duk inda Allah ya tattaro min, to al'ummata sai ta mulki wannan wurin, duk inda na gani. Kuma wannan ta tabbata zamanin Umar dan Khattab an samu aka karya gwamnatin Faris da Rum. Wannan wanda Allah ya ba manzon Allah labari, ghulibatir rum ko fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalbihim sayughlabu fi bid'i sinin. Allah ta fi bid'i sinin, dan kusa ga kaga bid'i sinin kin abin da ba su kai shekara 10 ba. To ai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Sadiq shekara 2 ne kawai yayi, sai Umar dan Khattab ya zo, da ya zo shi kuma gaba ɗaya kuma ya karye wannan daular baki ɗaya. Sai gashi kuma ana bautawa Allah cikin wannan daular da manzon Allah ya bari ana kafirci. Sai annabi ke cewa u'titu alkanzaini, Allah ya bani alkanzaini, taska guda biyu, al-ahmara wal abyada, ja da fara. To miye taskar da Allah bai wa manzon Allah ya ja da fara? Ba suka ce al-ahmar ana nihin al-dhahab, al-abyad kuma ana nihin al-fidda. Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zinariya da azurfa. Ina fatan mun fahimta, zinariya da azurfa. Mafhum? Tayyib. Sai ce wa inni sa'altu rabbi, ya ce ni kuma annabin Allah na roki Allah ubangiji na, li ummati wa al'ummata, na roƙa wa Allah al'ummata, Allah yuhlikaha bi sanatin bi'amma, kad Allah ya halakar da al'ummata da fari. Sana shine fari. Kad Allah ya halakar da al'ummata da fari kai tsaye, Allah ya gami al'ummata gaba ɗaya kaf da fari. Annabi ya roƙa mana duk abin da za a yi, duk abin da za mu yi na sabon Allah, to kada Allah ya jarrabi duk al'ummar manzon Allah da fari. A ce duka ko ina an yi noma kuma an yi fari, impossible wallahi, baya yiwuwa. Manzon Allah ya roƙa mana, sai dai wani wurin ayi, wani wurin kuma a samu ci maka. Haka al'amarin Allah yake. Addu'ar manzon Allah ce muke ta moruwa wallahi. Sai ce wa Allah yusallita alaihim aduwan min siwa anfusihim, kuma kada Allah ya dora musu makiyi in ba daga cikin su ba, daga waje ne wanda ba musulmi ba, to kada Allah ya dora makiyin su akan su. To ko Allah zai dora, ya dora musu tsayayyar ta tsaya cikin musulmi, amma kada a fita wajen musulunci. Fayastabiha baydatuhum, sai kuma ƙasar su ta halitta ga makiyin Allah, shine fayastabiha baydatuhum, sai ƙasar su musulmin ta halitta da makiyin Allah, sai su mamaye ƙasar. Yace wa inna rabbi qala, ya ce ba shakka ubangiji na ya ce, Ya Muhammad, ya annabin Allah, annabi Muhammad, inni qad qadaitu, inni idza qadaitu fa innahu la yurad. Yace annabin Allah, ji da kyau, ni Allah idan nazartar da al'amari, in nazartar da al'amari, la yuraddu, bana mai ban sakewa. Allah in ya zartar da hukunci to baya tada shi. To hukuncin Allah inji malumai kashi biyu ne. Akwai hukum qada'in Allah ash-shar'i, qada'in Allah wanda yake na shari'a, wanda in aka shar misalin irin su sallah da sauransu. Da kuma akwai wanda yake qada'i ne wanda yake kauni, wanda Allah yake zartarwa. To wannan kuma Allah yana sauyar da wannan al'amari. Sai ce wa inni a'taituka li ummatika alla uhlikahum bi sanatin ama. Annabi, addu'a na karɓa maka. A'taituka, na baiwa ka, na baka, li ummatika wa al'ummaka, alla uhlikahum bi sanatin ama, bazan halakar da su ba da fari kai tsaye, dukan su in kama su da fari. Annabi Allah ya ce bazan yi ba. Addu'ar manzon Allah ta ni ta karɓu. Allah ya ce ba zai jarrabe al'ummar manzon Allah manoma duka su yi noma cikin duniyar musulmi ko ina a ce damana ba ta yi kyau ba. Allah ya ce ba zan yi ba. Wani hurin za ta yi kyau kuma wasu sai a jarrabe su, nan ba ta yi ba kuma wata shekara sai kaga an samu abin da ba taɓa samu ba a rayuwa. Sai ce wa Allah usallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim, kuma bazan dora musu maki ba in ba daga cikin su ba, fayastabiha bidatuhum, dan kada kasarsu ta halitta da makiya. Walau ijtama'a alaihim min aqtariha, koda ku duk duniyar kafire sun tattaru ta ko ina akan su, hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'da. Yace sai in ku ji da sharadi, sai in su musulmin suka ɗauki takobi suna zubda jinin junansu, to in ko suka yi, zan ba da dama makiyansu su hau a kansu. Ko kun fahimta? In har aka samu makiya ai musulmi suka kai suna zubda jinin junansu, to Allah zai ba da dama wa kafirai su kuma su yi saitara akan musulmi. Mun fahimta? Wanda wannan wallahi ya faru tun zamanin sahabbai, abin ya faru zamanin Umar dan Khattab. Ai ba shi ba ne, shine wanda ya toshe fitina har manzon Allah ya ce, wanda Umar dan Khattab wata rana manzala na cikin wata jardan, sai Abubakar Siddiq ya zo, sahabin da ke cikin gonar da manta kai zaman to Mu'az ko waninsa, ya ce sai annabin Allah ya ce ana buɗe ƙofa, na tashi na buɗe, ya ce duk wanda ka tarar ka ce masa dan aljanna ne. Sai ya ce na tashi na buɗe ƙofar, ina zawwa sai na ga Abubakar Siddiq, sai na rungume sai na ce annabin Allah ya ce min na gayi maka kai dan aljanna ne. Muka shigo muna zaune, sai aka ƙara kunkwasa ƙofar, ana neman za a shigo. Yace kuma sai manzo Allah ya ce tashi ka buɗe, ka ce masa wannan shine ƙofar da ta taushe fitina, ƙofar da ta taushe fitina, ka ce masa shi ma dan aljanna ne. Wanda wannan ƙofar ana karya ta, to fitinar musulmi za ta shiga cikin tashin hankali. Yace ina zawwa sai na ga Umar dan Khattab, sai na rungume sa, ya ce masa kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Abinda suka tambaya, wannan ƙofar wai buɗe ta ne za a yi ko karya ta ne za a yi? Yace abin da annabi ya faɗa shine wannan ƙofar karya ta za a yi. Sai sa Umar dan Khattab kashe su aka yi. Eh, ya fito sallah aka kashe sa. Aba Lu'lu'ul Majusi la'natullahi alayhi ya kashe, sai kashe mutum 12, kuma ya kashe kansa shi ma dan wuta. Eh, to Usman dan Affan ya zo ya hau mulki, to kuma sai aka samu cikin musulmi suka fara zanga zanga. Wallahi alazim, cikin musulmi sai ga musulmi suna zanga zanga, ana zargin Usman da duk ya sa cikin gwamnati duk ƴan uwansa ne duka. A lokacin Muawiya bin Abi Sufyan yana Yaman ko Iraq ko afwan Sham, ya ce masa to ya sauke sa gwamna ya dora wani, sai abun ya kawo rikici tsakanin sahabban da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Ababi suka ta faruwa, a ƙarshe har ta zo aka samu khawarij da suka zo suka ga ya kamata a sauke Usman dan Affan, a sauke gwamnatin sa. Hatta kai Usman bai fitowa sallar farilla a masallaci. Wallahi sai da aka yi lokacin da Usman bai fitowa masallaci, kuma musulmi suka hana sa. A ƙarshe me ya faru? Kawai Abu Bakar ai Umar dan Khattab, wannan Ali dan Abi Talib ya ba da runduna ta musamman, ya ce aje gidan Usman a ba sa kariya. Amma duk da haka dai makiyin Allah sai suka shiga cikin gidan, suka abin da suka kashe Usman dan Affan. Daga nan kuma rikici ya taso, to wa zai zama to khalifa? Suka ce su suke so a ba khalifanci.
Aka ce a'a, Ali ya dace da al-khalifanci, aka dora Aliyu. Shi ma bai wata jimawa ba aka tarkici tsakaninsa da shi ma da su Aisha. Abun hayar da kai aka yi yaƙin da ake cewa, subhanallah, ai wani yaki da ake cewa waqatu bainal saffain ko jabalain, aka yi wani yaki tsakanin su sahabban suka ɗauki takobi. To ƙarshen al'amarin dai nan ne ƙarshen daula ta shekara 40 bayan rasuwar shi Abu Ali bin Abi Talib, shi ma kashe sa aka cikin wannan yaƙin. Cikin wannan yaƙin aka kashe sa, dan sa Al-Husayn ya hau shugabanci, shi ma da ya ga abun ya kasa ci ya kasa canyewa, sai ce kai shugabancin ya suka ya baiwa Muawiya. Yaga abun kawai saboda yana son yaga ya hada kan musulmi, ya ce yayi taraju'i, yayi tanazuli daga shugabancin mansibkin sa amma da sana Amirul Mu'minin ya baiwa Muawiya. To nan ne fa kuma aka samu wasu abubuwa suka dan daidaita, amma tun wannan lokacin hanyar duniyar musulmi ba za ta zauna lafiya ba sai an tashi kiyama. Haka annabin Allah ya faɗa, gashi muna karanta hadisi, sai dai kawai mu ta fatan mu cika da imani. A zo a ce an haɗu huri guda musulmi sun taru, wallahi bai yi wa, impossible, ba zai yi ba har abada. Allah dai ya dacar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. To yake cewa hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'da, sai sashen su sun kai suna kashe sashi, wa yasbi ba'dhum ba'da, sannan kuma sashen su ya mai da sashi a matsayin bawa. Su kamo mutum a ce an kama shi a matsayin bawa cikin musulmin, a ce wani bawa na ne, an kamo sa. To in suka yi wannan, Allah ce ni kuma zan dora makiyansu a kansu. To kuma abin da ya faru kenan ko yanzu duk duniyar musulmi ba ta da shugaba guda da za a ce gashi shine amirul mu'minin, duk duniyar musulmi babu. Sannan kuma kusan kullun Yahudawa yaƙe mu suke da Nasara, kullun an samu gaba, kuma ta kashe mu ake yi. Duk duniya yanzu ba wanda ake kashewa kamar an kashe kiyasu sai musulmi, kuma a kashe an kashe banza, kuma haka za a wuce. Dalilin mu ne muka yaƙe shi, mu muka fara. Da za mu daina to sai Allah ya tsare mana wannan abu, amma za mu ci gaba da yi to kuma har abada maƙiyan mu za su ci nasara akan mu ne. Malai ce warawahu al-Barqani fi sahihihi, al-Imam al-Barqawi ya Barqani ya rawaito a cikin littafin sa, wa zada kuma ya ƙara, wa inna ma akhafu ala ummati al-a'immatul mudillina. Annabi ya ce ni abin da ke ji ma tsoro wa al'ummata shine al'a'immatul mudillina, jagorori masu batarwa. To su waye jagorori masu? Kace jagora cikin al'umma mutane guda uku ne. Na farin al'umara, wanda sarakuna, shugaban daga shugaban kasa, ministo, duka sarakuna, wannan su ne jagororin fari. Sannan al'ulama, malamai, sannan kuma al'ubbad, wanda suke yawaita ibada, su ba su yi karatu ba amma akwai su da ƙoƙarin ibada, to su ma ana koyi da su, haka ne ko? To wayannan su ne shugaban ne. To annabi ce ni abu da nake ji muku tsoro shine Allah ya jarrabe ku da al'aimatul mudillina, jagorori masu batarwa. Wa idza waqa alaihim as-sayf, idan kuma yaki ya barke tsakanin musulmi suka fara kashe junansu, lam yurfa ila yawmil qiyama, annabi ce ba za a tsere yaƙin ba sai an tashi kiyama. In har musulmi suka fara yakar junansu, ya ce wallahi lam harfu nafyin ce lam inji manzon Allah ce ba za a dage ba sai an tashi alkiyama. Wala taqumu as-sa'atu hatta yalhaqu hayyun min ummati bil mushrikina, ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai wata kabila, ya ga ce hayy ana nihin kabila ko jama'a, wata jama'a daga cikin al'ummata ta hadu da mushrikai. To suka ce me ake ni da wannan? Wala Allah ta komo ta yi mubaya'a da mushrikai, wala Allah kuma ta sabi zama cikin kafirai akan musulmi. Yanzu akwai kuraren da ba garuruwan musulmi ne sun fi kwammace su zauna tare da arnawa su zauna tare da musulmi, saboda irin doki ba ɗaya da ake musu. Nan kusa kusa ma muna da su, haka ne, ba sai an tahi nesa ba. Yanzu akwai wanda fa a Saudi ma bai ibada sai ya komo America da zama, ko ya zama take masa. Malamai nawa aka kama a Saudi aka liƙe? Suna da yawa, suna da yawa. Yace wa hatta ta'budu fi'amu min ummati al-awthana, kuma sai an samu wata jama'a daga cikin al'umma ta su dinga bautar gumaka. Inji manzon Allah ce za a samu wasu jama'a a cikin al'umma ta za su bauta wa gumaka, to alkiyama ba za ta tsaye ba sai haka ta faru. Yace wa annahu sayakunu fi ummati kadhabuna 30, za a samu cikin al'ummata mutum 30 maƙaryata, kulluhum yaz'amu annahu nabiyyun, kowanne yana tsammanin, yana tunanin shi annabi ne, yana da'awar shi annabtaka annabi ne. Annabi ce za a samu cikin al'ummata bayan na mutu mutane za su fito su ce su annabawa ne.
Kuma ai an samu tun zamanin Abubakar Siddiq ko annabi yana rasuwa malam, sai aka samu su jama'a daga ciki suka fito suna da'awar annabtaka. Daga cikin su akwai Musailamatul Kadhdhab, wanda rundunar Khalid Awwali tare da Usama suka karya sa. Akwai Sijah, suna da akwai Al-Inasi ko Al-Unasi da suka yi da'awar annabtaka, suka ce su ma annabawa ne. To annabi ce sun kai su 30. Ɗaya daga cikin malamai ce mun yi bincike, wa'annan su ne shahararru, amma suka fito suka ce suna su annabawa ne, suna da yawa. Nan kusa ba a jima ba, wata zuwa wajen demil wani abun ne an taba samu a Sudan, ita ma nan kusa Sudan, wata sakara ta ce ta ma annabiya ce. Wallahi lazim nan kusa Sudan aka ce mata ai babu, ai Allah bai taba aiko annabi mace ba, kuma annabi ya ce la nabiyya ba'di. Tace ba ku ji ba ku fahimci larabcin ba ne. Annabi cewa la nabiyya, bai ce la nabiyyata ba. A ƙarshe kawai tura ta lahira ake, saboda shi ne sakamakon ta. Annabi ce wa ana khatamul nabiyyin, ni ne cikamakin annabawa, ni ne ƙarshen annabawa. Yace la nabiyya ba'di, ba wani annabi zai zo bai karan. Sai ce wala tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi, wata tawaga daga cikin al'ummata, wasu jawaga jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba alal haqqi, akan gaskiya, mansura, ababen taimako, mansuratun, ababen taimako, abin da ya kamata a taimaka ma. Sai ce la yadurruhum man khazalahum, duk wanda ya saba musu, wanda baya taimaka musu, to ba zai cutar da su ba, hatta ya'ti Allah, hatta ya'ti amrullah, sai alqiya. Wala man khazalahum, ko kuma wanda yake a ruwaya nan ruwayata man khalafahu, man khazalahum, la yadurruhum man khazalahum, ko wala man khalafahum, duka ma'anar guda ce. A wata nuska akwai wannan ƙarin, akwai wata nuska duka ma'anar guda ce. Khazala bi ma'ana wanda bai taimaka musu ba, khalafahum kuma wanda ya saba musu, dan baka yin su to wannan ba zai cutar da su ba, dan baka taimaka musu ba kuma ba zai hana su yada addinin Allah ba. Annabi ce har abada ba za al'umma ba za ta gushe ba cikin al'umma ta wasu jama'a masu suke akan gaskiya, wanda suke ababen taimako, abin da ya kamata kowa ya taimaka ma. Dan baka taimaka musu wannan ba zai cutar da su ba, sannan kuma dan ka saba musu baka yin su wannan ba zai cutar da su ba. Ba dan ka suke ba, dan Allah suke shi, ba ruwan su da kai, su dai manufar addinin Allah ya wanzu, hatta ya ati amrullahi, har sai al'amarin Allah ya zo. To al'amarin Allah malum suka yi saɓani wajen fassara shi, malaman hadisi suka ce hatta ya ati amrullahi ana nihin alkiyama, sai an tashi kiyama. Suka ce a hatta ya ati amrullahi shine arrihu tayyiba da Allah zai aiko nan ƙarshe. Allah zai turo ta iska mai daɗi, duk mutumin kirki, mutum mai imani zai shaka ya mutu. Ba za a sa za a yi tashi kiyama ba mutum mai imani ko dai a duniyar nan, duk mutum mai imani ya tafi. Allah zai turo wani iska mai daɗi, kawai kana shaka, mutumin kirki yana shaka mutuwa zashi, saboda kada a yi tashin alkiyama da shi. Dan Annabi ya ce la taqumu ala ashrarin nasi, to kada ya zama to cikin ashrar sai Allah ya kashe su. To sai al'amarin Allah ya zo, mu doka shine alkiyama kenan. Wannan yana zawa alkiyama ta zo. Malace fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula na farin tafsiru ayatul nisa'i, mun fassara su ayar da take cikin suratul nisa'i ko tafsiru ayatul ma'ida, tafsiru ayatul kahfi. Arabi'a wa hiya ahammiha, na cikin mafi girman al'amari inji malam, ya ce ma ma'anar imani bil jibt, shine ma'anar imani da aljibt, sihiri. Wasu sun yarda da akwai sihiri, duk da sihirin yana tasiri. Sihirin cewa babu sihiri ma ba aqida bace ta ahlus sunna. Ahlus sunna sun yarda akwai sihiri, sai dai baya tasiri sai da idinin Allah subhanahu wataala. Wat tagut, da kuma tagut shine duk abin da aka riƙa ana bauta ma wanda ba Allah ba, sunan shi tagut, ko mutun ne ko malami ko wani abu wanda aka riƙa ana bauta masa wanda ba Allah ba, tagut ne. Fi hadha al mawadi hal huwa i'tiqadun qalbi aw muwafaqatu ashabihi ma'a ba'd ma'a bughdiha wa ma'rifatu butlaniha. To a nan abin da ake nufi imani shine mutun ya kudurta su da zuciya, sai ka yarda cewa wannan abun, ka yarda da sihirin ko kuma tagutun, ko kuma a'a dacewa da masu yin wannan, bin ra'ayin masu bauta musu, in ka bi ma shi ma ya zamanto imani da shi, tare cewa a zuci kana kyamar su, sannan kuma baka yarda da cewa ba abun yana yi ba. Sai kun fahimci maganar ba. Abinda malam ke so ya ce mana a nan, Miye ma'anar imani bil jibt wat tagut? Shin kudurtawa ne sai mutun ya kudurta abun a zuci, ko kuma a'a kawai koda baka yarda ba kuma kana kyamar su, amma kuma kai yarda da me yi? Kai ba kai misali mutum bai tafiya wajen mai sihiri, amma zai iya sa ayi masa, sai ya tura wani ya je ayi masa. Ba sai kun fahimta kusa akwai wanda ba sa tafiya, sai su ba da kungilar ayi musu. Kun fahimta? To wanne daga ciki ake nihi? Tuke ya shiga daga ciki, ya shiga tunda in mutum koda kana kyamar abun dan mutum baya yi, amma sai ayo maka kuma sai ka yarda, kaga kenan ka bi duka ka dan juma ne dan jimmai. Qauluhum anna al-kuffara alladhina ya'rifuna kufrahum ahada sabila min al-mu'minin, cewa kafirai wasu suka yi imani da suka ya'rifuna kufrahum, suka san cewa abun suke kafirci ne, wai ahada sabila min al-mu'minin, su ne akan tafarki madadaci fiye da masu imani. Wannan kuskure ne. Mala ya ce wa as-sadisa wa hiya al-maqsud bit tarjuma. Abu na shida shine abin da ake nufi da tarjuma a fassara, anna hadha la budda an yujida fi hadhihi al-umma, cewa abin da manzon Allah fa ya faɗa sai an sami cikin al'ummar annabi, kama taqarrara fi hadisi Abi Sa'id, kamar da abin ya gabata ya maimaita cikin ya tabbata a cikin hadisi Sa'id al-Khudri. As-sabi'a tasrihuhu bi wuqu'iha, a'ni ibadat al-awthan, fayyacewa cewa abun fa zai faru. Bala ce ina nihin bautar gumaka, tunda nace za a bauta mu gumaka, za a bauta musu. Ana yi ko ba a yi? Zaka sai mutum musulmi ne amma yana da gumkin da yake bauta ma, kuma gumka ba sai kan mutum ya sako ba abu, a'a. Yanzu akwai wanda fa kawai tsafi za a yi a bashi zobe ya sa, haka ne? Wannan kuma a'a, tufafi ne za a bashi. Wannan kuma a'a, wani abu ne zai kawo ya aje gidansa wanda wannan abun shine. Yanzu hatta misalin a ce ayi mutum wani magani da kuɗi, sai a ce in ka rihe za su ƙaru, wannan shi ma zaman to ibadatul awthan, bauta masa kake yi, tunda kana nema daga wani abun da ba wanda ke yi sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Al'ajabul ujab in jimala, abun mamaki, abun ban mamaki, khuruju man yad'i nubuwa, fituwar masu cewa su annabawa ne. Za a sa masu fitowa su ce su annabawa ne. Mithlul mukhtar, misali ai wanda ake cewa al-mukhtar, ma atakallumihi bishahadatayn, duk da ya da shi musulmi ne, ya furta kalmar shahada, wa tasrihihi bi annahu min hadhihi al-umma, kuma ya nuna cewa shi yana cikin al'ummar manzon Allah, wa anna ar-rasul haqqun, kuma annabi Muhammadu gaskiya ne, wa anna al-qur'ana haqqun, kuma al-qur'ani gaskiya ne. Amma duk da haka shi ma dai annabi na aji matsiyaci. Wa fihi anna Muhammadan khatamun nabiyyin, wannan yana nuna cewa annabi shi ne cikamakin annabawa, daga manzon Allah babu wani annabi. Wa ma'a hadha yasduqu fi hadha kullihi ma ittidad alwadih, duk da wannan kuma yusaddaqu ya gaskata, yana gaskata cikin wannan cewa abun bai haɗuwa, attidad kishoyi ne wanda suke fayyatace. A ce annabi shine annabin ƙarshe, kuma a ce ga abu kai ka ce kai annabi ne, to ya za abun zai faru? Allah ce wa qad kharaja al-mukhtar fi akhir asr as-sahaba, al-mukhtar ya fito da a ƙarshen zamanin sahabbai, wa tabi'ahu fi amun kasira, kuma an samu mutane da dama da suka bi shi. Haka ne? Yanzu da ka fito ko me kake sai an samu masu biyarka. Ba haka ba ne? Yanzu in ka riƙe mutun ya samu kiskiya riƙe ce Allah shine, wallahi sai an samu daƙiƙai sakarkaru da suka fi sakarci su bi shi atai. Allah ya sauke. As-sabi'a abanatar al-bisharatu bi anna al-haqqa la yazulu bil kulliyya. Manzo Allah ya mana albishir cewa gaskiya ba ta gushewa, ba za a yi lokacin da babu gaskiya ba a duniya. Sai dai a ce sun yi kadan, amma ba yadda za a yi a samu gaskiya ta yi kadan, babu ga masu gaskiya. Kama zala fi ma mada, kamar da can baya ma ya gushi. Bal la tazalu alaiha ta'ifa, kuma za a samu su al'ummar suke tsaye akan ta, ba za su gushe ba akan gaskiya. Duk abin da za a yi musu ba za su bar addinin Allah ba. Eh, an same su tun zamanin su Hajjaj da ko Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya kashe da dama daga cikin tabi'ai da sahabbai, ya kashe su, kuma yana iddi'a'in musulmi ne. Al-ayatul udma annahum ma'a qillatihim la yadurruhum. Abun mamaki aka ce al-aya, abun mamaki nan mai girma, duk cewa su ɗan kaɗan ne fa, amma la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Dan baka taimaka musu ba ko dan ka sa musu, wannan bai cutar da su. Da ka taimaka musu da kaka taimaka musu, addinin Allah za su yi, kuma za su tallata sunnar Manzon Allah. Al-hadiyatu hadiyata ashara anna dhalika shart Ila qiyamis sa'a. Wannan alamar fa to daga cikin alamun tashin kiyama. Ma fiha min al-ayat al-azima, minha ikhbaruhu bi anna Allah zawalahu al-mashariq. Daga cikin ayoyi masu girma, aya kauniya, yadda Allah ya matse wa manzon Allah ƙasa, aka nuna masa ƙasa ko al-mashariq wal magharib, kud gabas da yamma. To kud da arewa fa manzo Allah bai bayani ba, zaka sai mun bar abin da mu sani ba. Wa akhbar bi ma'ana zalika fa waqa'a kama akhbara. Annabi ya ba da labari da wannan ma'ana cewa ya ga gabas da yamma, kuma wannan ya gani, bi khilafil junubi wash shimal, sabanin kudu da arewa. Ya ga kudu da arewa, sai mu ce ba mu sani ba. Wa ikhbaruhu bi annahu utiya al-kanzaini, kuma manzo Allah ba da labari an bashi taska guda biyu, su da muka ce mi zinariya da azurfa. Wa ikhbaruhu bi ijabati da'watihi li ummatihi fil ithnatayn, kuma ya ba da labarin Allah ya karɓa masa addu'a guda biyu da yawa al'ummarsa, bi annahu muni ath-thalitha, an ba hana manzon Allah na uku, abin da ya roka shine na uku nan yaki sai an yi. Wa ikhbaruhu bi wuqu'is sayfi, cewa fa za a samu musulmi za su ta yaƙar junansu. Jama'a, ana yi ko ba a yi? Yanzu su yake kashe musulmi ma da Allah? Eh, musulmai. Yanzu in ka ɗauka duk wata ƙungiya ta duniya take yaƙi, su waye? Musulmi ne. Ƴan Boko Haram suka yi Boko Haram, su waye su ƴan Boko Haram? Ba musulmi ba ne. Masu kidnapping mutane arna ne ko musulmi? Duk wani abu da kaga nan da mai jawo da ake na wajen Mali da su waye yake yi? Annabi ne ya ce zai, wallahi zai yayi, sai an yi, tunda annabi ya faɗa. Kuma gashi nan mu mun gani kiri da muzu, eh, mun ga abun kiri da muzu. Wa annahu la yurfa ila idza waqa, kuma annabi ce abun ba zai doke ba, yaƙin ba zai tsaya ba in ya fara. Wa ikhbaruhu bi ihlaki ba'dhum ba'da, kuma annabi ya ba da labarin musulmi za su kashe sashen su, zai kashe sashi. Wa sabiyya ba'dhum ba'da, kuma sashi zai riƙe bayu, zai riƙe sashen su bayu. Wa khawfihi ala ummatihi min a'immati mudallina, kuma annabi yana jima al'umma su tsoron shugaban ne batattu. Wa ikhbaruhu bi zuhuril mutanabbi'ina, kuma ya ba da labarin cewa za a samu masu kiran annabtaka fi hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma. Wa ikhbaruhu bi baqa'i at-ta'ifati al-mansura, kuma annabi ya faɗi cewa za a samu wata al'umma da za ta zo abun taimakawa. Wa kullu hadha waqa'a kama akhbara. Tun zamanin Muhammad dan Abdul Wahhab ya ce wannan fa ya faru kamar da manzon Allah ya ba da labari, wannan fa ya faru kamar da manzon Allah ya ba da labari. Ma anna kullu wahidatin minha ab'ad ma yakunu fil uqul, duk cewa duk abin da manzon Allah ya faɗa, to in ka tsaya nisantar abu a cikin hankali, zaka yi dogon tunani kafin ka fahimci abin da manzon Allah yake ne. As-salisata ashara hasru al-khawf ala ummatihi min al-a'immati al-mudillin. Annabi ya takata jin tsoron sa akan al'umma batattu, a samu shugabanni, malamai da kuma su ibada masu batar da mutane. Sai a dora mutane a ce wannan abu na da kyau, kuma alhali ba shi ba ne Allah ya saukar. Shugabanni su dora mutane abin da ai an yi an haka hasal an hana mutane ƙasar da duka an tayi, sai da kawai a roki Allah shi sau wanye lafiya. At-tanbihu ala ma'ana ibadatul awthan, malan na nabbahar da mutane, aka ce tambihi falkarwa game da ma'anar bota magumaka. Sai babi daga babu ma ja'a fi sihiri, babi wanda ya zo ya mana bayani game da sha'anin hukuncin sihiri. Sihiri wani abu ne wanda masu yin sa suke yi, wanda suke asalin sabar da ido ne, kawo da ido ne shi sihiri. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah da yake cewa wala qad alimu, lalle su sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya saye sa ya zabi sihirin, malahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira. Duk wanda ɗauki sihiri sana'a a duniya, to in aka je kiyama ba wani abu da Allah zai bashi na rabo, ba zai dace da gidan aljanna ba. Ai asara babba mutun ya zo duniya, musamman ma ka rayu a Afirka, Afirka ma irin su Niger, baka ba ne. To saboda Allah mu yanzu wata rayuwa ke da komai daɗi kasan nan, me yake da komai daɗi, wa ke jin daɗi kasan nan? Sai ka iske mutum gudan mai kuɗi wa yana ji yana iya a ce, amma a ce mai shabarcin nama, shabar kwana saman matala, shi dinga tashi tunda tashi na gudu. To na daɗi shi kenan. Allah ya datar da mu. Ai daɗi sai an shiga aljanna ko. Wa qawlihi ta'ala, da fadar Allah yake cewa wa yu'minuna bil jibti wat tagut, suna yin imani da sihiri da kuma tagut. Qala Umar, Umar yake cewa al jibtu ay as-sihru wat tagut ash-shaytanu. Wa qala Jabir at-tawaghit kuhanun Kana yanzilu alaihim ash-shaytan. Yace at-tawagit su ne bokayen da shaytanu suke sabu koma. Duk bokan da yake amfani, yake aiki da shaytani, to shi ne sunan shi tagut, dan kafiri ne wallahi. Kuma suna da yawa mutane suke kaga mutum, kana ganin shi, kana ganin mutumin kirki ne, ashe na aiki da aljanna. Fi kulli ayatin, fi kulli hayyin wahid, a cikin dukkanin jama'a guda. An wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah qala: ijtanibu as-sab'a al-mubiqati. Annabi na cewa ku nisanci abu guda bakwai masu halakarwa, ku nisanci ababe guda bakwai masu halakar da mutum. Qalu, suka ce: ya Rasulullah, wa ma hunna? Annabi, miye abu guda bakwai mai halakar da mutane? Sai ya ce: al-ishraku bil ashirku billahi, shirka da Allah, hada Allah da wani ɗaya kenan ko, wasihiru, da sihiri, yi ko yin sihirin ko kuma ka dinga yin sihirin shina halakarwa, wa qatlun nafsi, da kashe rayuwa, allati harrama Allah illa bil haqqi, wanda Allah ya haranta a kashe ta sai da gaskiya, wa akalur riba, da cin dukiyar riba, wa aklu malal yatim, da cin dukiyar marayu, wa tawalli yawmaz zahafi, da kuma juyawa ranar yaki, ranar da aka fito tsakanin musulmi da kafiri za a gwabza, mutun ya tsorata yayi dan kagaza ya koma, to wannan babban abin da ke halakar da mutun ne. Wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma zargin mata kamammu masu imani masu rauni, mutun ya dinga zargin su, mutun ya ga mace cikin niqabi da hijabi ya ci ai karuwa ce, to wannan abin na halakar da mutum. Wa an Jundub marfu'an, daga Jundub, aka ce marfu'i, hadisin da ya danganta shi da manzon Allah shine hadisi marfu'i. Yace: haddu sahir darbatun bisayfi, hukuncin dan sihiri, mai sihiri, duk mai yin sihiri, bokan da ke sihiri, ke aiki da aljannu, shi tura mutum a haukata shi, ko a sa mutum, ai mutum kurciya ya bar gari, ko a gigita mutum, ko a sa maka son abin da baka so, ko kyamar abin da kake so, ai shine sihiri ko a sa mutum kyamar abin da yake so, son abin da baya so, ya bar gari, ya kasa zama. Allah ya kare mu. Duniya akwai mutanen banza wallahi. Ka samu dala nawa, ka samu mai a rayuwar nan. Akwai wanda fa yanzu an raba shi da mahaifiya ta wallahi, an raba shi da mahaifiyarsa, an raba shi kwata kwata, an raba shi. Akwai wanda an raba shi ba shi ba diya ne, akwai wanda ba shi ba abokane ne, akwai wanda ba shi ba yaran shi a kasuwa, akwai wanda kuma ba shi ba kasuwanci, ya tara kuɗi sai da ya tara kuma aka zo aka raba shi da dukiyar. Wannan musiba ce. Kai ka san me yin wannan abun, to ba ƙaramin shedani ba ne a rayuwa. Allah ya kare mu da su. To hukuncin shi, inji annabi, ce haddun bisayfi, shine kawai a buge shi da takobi a kashe sa. Rawahu Tirmizi. Da ana yin wannan, to da ai an samu sauƙi al'amari ko. Sai dai kuma yanzu wanda ya kamata su yi wannan abun kuma su ne ake ma wa'annan ababen, eh, su ke zuwa saboda su zauna ta saman kujera. Wanda zaman ka dai sai ka barta wallahi, wallahi duk abun da kai sai ka barta wallahi, ba ka ba ne, duk abun mutum sai ya barta. Wa qala yake cewa as-sahihu annahu ay mawqufun, ya ce abun da yake ingantacce hadisi ne mawqufi, bai kai hadisi ba marfu'i. Wa fi sahihi al-Bukhari an Bajalat bin Abdah qala kataba Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab ya rubuta, an iqtulu kull sahirin wa sahiratin, ya ce ku kashe dukkanin wani sako yawa gwamnan sa, ya ce duk inda boka yake da bokan ya kashe ta, inji Umar dan Khattab. Wannan hadisi yana, wannan asarkin yana cikin Sahih al-Bukhari. Yace duk inda aka samu boka wanda yake sihiri da mai yin sihiri mace, to ko a kashe ta. Qala, ya ce faqatalna thalatha sawahira, sai muka kashe bokaye guda uku. Kaga sunnar sahabbai ce ko a kashe. Wa sahha an Hafsata, ya tabbata daga Hafsa radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, matar ma'aikin Allah da Umar dan Khattab, annaha amrat bi qatl jariyatin laha, ita Hafsa ta sanya a kashe wata ‘yar aikinta. Me dalili? Saharataha, da ta mata sihiri, ‘yar aikinta ce ta mata sihiri, sai Hafsa ta sanya a kashe ta. Fa qutilat, sai aka kashe wannan ‘yar aikin. Na ga muku in Allah da muka zo ƙarshen littafin ko za mu ga hanya guda bakwai da ya kamata duk musulmi dinga makansa dan ka kare kanka da ikon Allah subhanahu wataala. In ka baka yarda da jikinka ba, to akwai abin da in kai zaka samu sauƙi da ikon Allah subhanahu wataala, garam zaka koma wallahi. Wa kadhalika sahha an Jundub, ya tabbata daga Jundub, qala Ahmad, Imam Ahmad ke cewa an thalathatu min ashabin nabi sallam, Daga wannan ya tabbata kusan sahabbai guda uku daga cikin sahabban manzon Allah sun yi umarni da a kashe duk mai sihiri. Duk wanda ke sihiri, mai raba mutane da akwai wanda dalibin ilimi ne, wallahi karatu ne ma. Akwai wanda kawai so ya fara tasowa sai a ce wannan ya kamata a gudda shaka ake ta yi. Akwai wanda kawai hadda ce kawai, sauti hadda ce kawai yake ta yi Qur'ani. Saboda makiya sai a ce kawai nan daga ba zai zan wani abu, sai a ce a gudda shi. Kawai sai a sami motsa kashi cikin shashina ta yawo, kuma shina rera alqur'anin har yau wallahi. Allah ya kare mu. Shi yasa ai ba a banza ba annabi ya koya mana azkar, saboda garkuwa ce. Eh, in kai wasa sai a tai da kai. Wallahi alazim. Fihi masail, ma ta akwai masaloli. Al'ula na farin tafsiru ayatul baqara, tafsiru ayatin nisa, tafsiru aljibt wat taghut wal farq bainahuma, anna at-taghut qad yakuna min al-jinn, ana samun taghut cikin aljannu, wa qad yakunu min al-ins, kuma ya samu cikin mutane. Dan aljannu ma suna ba da umarni, akwai suna aiki da aljannu kai tsaye. Akwai malaman sun san haida suke su jayo aljannu. Daga ciki kuma akwai wata shegantaka da ta fito wannan zamani, wai shine mai kaji mutum ya ce wai ruhani gare shi. Kaga ana ta jeri hadda akwai wallahi nan gari an taba fa inda hadda amsa kart layi ake, kamar ka tahi banki. Wallahi kamar ka zo banki, layi ake yi daga wane sai wane, rendezvous ake baka, je ka dawo lokaci kaza. Sun batar da mutane da dama. Wadin ka zo kawai jika ce ko 40, wannan kuskure ne kaza, wani ba wani rauhani kawai. Allah kawai ka ta azkar, ba abun da zai sami. Kullu yusibana illa ma kataballahu lana. Malike cewa ma'rifatu sab'il mubiqat, yanzu mun sa abu guda uku masu halakar da mutane ko al makhsusat bin nahi, wanda kuma an hana mu duka yin su. Anna sahira yakfur, cewa duk mai sihiri ya kafirta. Annahu yuqtal, cewa duk mai sihiri ana kashe sa. Wala yustaba, ma jiran sai ya tuba. Wala yustatabu, ba sai an jira ya tuba. Eh, kawai aka mutun da laifin yana sihiri kawai kashe sa, saboda annoba ce cikin al'umma. Wujudu hadha fil muslimin, cewa za a samu wannan fa a cikin musulmi. Wujudu hadha fil muslimin ala ahdi umara, fa kaifa ba'da? Malai ce an samu masu sihiri a zamanin Umar dan Khattab, to ya kake tsammanin da duniyar bayansa? Tun zamanin Umar dan Khattab Al-Faruq aka samu masu sihiri, ba su ga yanzu ba kenan ko? Ba su ga yanzu ba. Sai babi daga ba ko babu bayanin shay'in min anwa'i, sai malai ce babi wanda ya zai mana bayanin wasu ababe da suke cikin sihiri, wanda sihiri ne amma mutane ba su ɗauke su a matsayin wasu ababe ba. Qala Ahmad, al-Imam Ahmad yake cewa, wani Ahmad kenan bin Hanbal: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا عوف عن حيان بن علاء حدثنا قط بن قصيبة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Yace ya ji daga manzon Allah, kale ya ce innal iyafata wat-taraqa wat-tiyarata min al-jibti. Annabi ya ce innal iyafata, lalle zaburar da tsuntsaye shine al-iyafa. Akwai masu camfi suna amfani da tsuntsaye, kamar na faɗa a waccan daurar ko, sai mutum ya zo ƙarƙashin icce sai ya zabura da tsuntsaye. To in suka tashi, in suka yi gaba, sai ya ce akwai sa'a. Misali mutum zai yi kuma ɗakin kaya, ko zai wata tafiya, ko zai yi aure, ko zai wani abu na rayuwa, sai ya zo a bashi wannan abu, sai ya je wajen tsuntsaye, icce tsuntsaye, sai ya buga iccen. Idan suka zabura, ko kuma mutum ya riƙe tsuntsun da hannunsa, in ya sake sa ya halba sa yayi sama, in yayi gaba sai ya ce to akwai nasara, in yayi yamma sai ya ce to babu sa'a cikin al'amarin. Shine al-iyafa. Mun fahimta? Wattaraqa, da kuma bugun ƙasa, bugun ƙasa sai a zo a zan ayi zane, kaga ai musu tire tire haka an cikin ƙasa. Kuna fahimta? Eh, tsubbo kenan ko? Eh, shine a taraka, kaga an zana na, an zana na, ko bi ake zane zane. Wattiyarata, da kuma camfi, min aljibti, na daga cikin sihiri inji manzon Allah. Duka wannan sihiri ne, wannan nau'i ne na sihiri, zaburar da tsuntsaye da kuma bugun ƙasa da kuma camfi, duka wannan abun na daga cikin sihiri inji annabin Allah. Qala Auf, Auf yake cewa al-iyafatu jazru at-tayr, ya ce abin da ake da iyafa shine zaburar da tsuntsaye. Wa tarqu, ya ce al-khatt yakhut bil ardi, wani tire ne da ake cikin ƙasa, sai a ce wasu ana ce kai zuwa a karatun tsibo ana kiransu talasim, talasim ake kiransu ko, ya ce talsam kaza. Eh, Wal jibtu, yake cewa wal jibtu, qala al hasan rannatu ash-shaytan, ya ce al jibtu shine wata kururuwa ta shaytan. Isnaduhu jayyidin jimalan. Wali Abi Dawud wa Nisa'i ibn Hibban fi sahih al musnad minhu. Abu Dawud an-Nisa'i da Ibn Hibban a cikin littafi suna da irin wannan isnadin, wannan maganar, abin da aka danganta zuwa gare sa. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa man iktabasa shu'batan minan nujumi, duk wanda ya nemi ilimi daga cikin wani nau'i na tauraru, wani ɓangare daga cikin ilimin tauraru, shine man iktabasa, iktabasa bi ma'ana ta'allama. Duk wanda ya koyi wani karatu daga cikin tauraru, annabi ce faqad iktabasa gaba menene?
Shu'batan min as-sihr.
A faqad iktabasa shu'batan min as-sihri. Annabi ce to ya koyi wani ɓangare na sihiri. Duk wanda ya koyi wani ɓangare na ilimin tauraru, to ya koyi wani ɓangare na sihiri. Zada ma zada, duk lokacin da ya ƙara neman karatu kuma lokacin zunubi yake ƙara karuwa a kansa. Mun bayyana shine zada ma zada, yana ƙara neman ilimin kuma zunubin yana ƙara karuwa, sihirin yana ƙara ƙwarewa cikin wannan sihirin. Ilimin tauraro shine a ce akwai tauraru da ake na sanin hanya, to ba su ba ce tauraro kaza yana ɗauke da sharri ko kuma alkhairi. Wannan abun kuskure ne, iri da inda suke ko ce ilimin tauraro in za a sa rana aure ma sai an ce to a duba mana tauraro. Wannan ilimin kafirci da sihiri ne. Walin nisa'i min hadisi Abi Hurairah man aqada uqdatan, annabi ce duk wanda ya kulla wani kulli, ai kun san kulli ko? Akwai wani kulli da bokaye suke yi. Annabi ce man aqada uqdatan, duk wanda ya kulla wani abin kullin sa, thumma nafatha fiha, sannan yayi tofi a ciki, faqad saharatu, yayi sihiri. Mutun ya samu wani zare ko wani abu ya kulla, ai shine Allah ce wa min sharrin naffathati, ka nemi tsarin Allah daga masu tofi a cikin kulluna. Akwai wanda kai kulle shi ake fa malam, wallahi wallahi alazim. Akwai wanda sai ya zo wajen iyali kawai sai ya kasa biyan, bai iya komi, kuma in ya taso yana da shawa, amma da ya shiga kawai shikenan. Akwai wanda kuma tana kawai miji tana zuwa wajenta shikenan ta jini, dura take dura da mijin take ɗakin ta tana jini wallahi. An taba wannan ana kiran mu irin waɗannan suna da yawa, sai suke mace kullun jini kullun jini, amma da babu mijinta a ɗakin ta shikenan lahiya lau. Amma da mijinta aka ce yana kwana ɗakin ta, to ran ita bata da lahiya. Akwai wanda kuma sai in ya zo wajen, musamman ma irin wanda aka ce ai ki zo, kusan ki zo, aka ka san ki zo, a irin a zo wajen malama bari sunan shi, aka zo mutum su taru auren yayi mace guda, mutum uku ko huɗu ko biyar su taru suna son auren mace, sai ɗaya yayi nasara. To an yi irin wannan abun adan, sai ya kasa su duka, sai a ce mutum biyar su fito suna son yariya. A sai musamman kauye aka fi irin wannan abun, suka fito takara, to sai ta zabi ne cikin su. To cikin wayancan da aka kayar wani ba zai hakura ba, sai ya zo ya turo ma wancan abin da zai hana shi kwanciya da ita. Duk wanda irin wannan yayi sihiri, ji manzon Allah. Sai ce wa man sahara, duk wanda kuma ya sihiri, faqad ashraka, ya hada Allah da wani. Wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, kuma duk wanda ya kallafa ransa cikin wani abu ko amfani ko sharri, to adabe ce wukila ilaihi, an wakiltar da shi zuwa ga wannan abu. Duk abin da ka sa a ranka to shi ne za a barka kansa. Ina batar mun fahimta. Yanzu fa wani ya yi imani fa in bai da lafiya, duk in ba ya sha fara ba to bai warkewa. To sai Allah ya sa in ba ya sha fara ba kuma bai warkewa. Wakila ilaihi kenan ta kare. Wani ya sa kan shi duk in ya masa sara in ba a yi mai serum ba, sai dai ai ba a yi mai serum ba warkewa ba. Kaga ta'alluqu bi shay'i kenan. Ko kun bayyana doctor ya kalle ni. Abinda ba a so mutun ya kudurta in ba an yi wannan abun ba to bai iya warkewa. Kenan Allah ba zai iya bashi lafiya ba in ba an yi wannan ba. Shine ma'anar abin kenan ko? To wakila ilai sai a wuta da ba laifi ba ne ka zo ya maka magani fa. Ni kenan ban da lafiya na garin su doctor yin zuwa dan gwada ne ba ina zuwa likita. Kaka ce wai annabi ma yana zuwa yana shan magani sallallahu alaihi wasallam. Malik ya ce wa Ali bin Mas'ud anna Rasulullah qala ala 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 hal unabbiukum mal adh mal adh mal adhu Annabi ya ce shin ba za ku so na ba ku labarin mal adhu, abin da ake ni da al adhu? Kage shine al adhu. Al adhu wata ruwaya ta gashi da ta'un, to duk mai ta'un ya goge ta'un kin nan, ha'un ce al adhu, ku goge ta'un. Shin ba za ku so na ga muku me ake nihi da kage ba? Kusan kage? Sai ce hiyan namimatu, shine annamimanci, alqalatu bainan nas, wanda take ake cira ake doka akai tsakanin mutane. Namimanci, annamimanci da ake dokawa akai tsakanin mutane, wannan sihiri ne. A doki zancen wanga akwai wannan, kamar abin da ake da sihiri abu ne ba duhu ne, babu mutum kana zancen shi, wani ɓangare ne shi ma na sihiri. Walahuma an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasul sallallahu qala inna min al-bayani la sihra. Alace tabbas a cikin zance akwai sihiri. Tabbas cikin zance, cikin magana. Mutum biyu da suka zo, guda ya kawo karar wani, aka bibiye maganar, wanda bai da gaskiya saboda zaƙin bakin sa, kawai sai annabi ya bashi gaskiya. Sai daga baka nuna masa ai kuskure ne ga abin da yake da inna minal bayani la sihra. Akwai wanda fa saboda daɗin bakin sa, akwai mutanen da Allah ya ci da daɗin baki, wallahi zai tsara ka, Allah ya fi mace ya tsara mutum ya tsara, kuma ka tsaro wallahi shikenan ya ka tafi kawai an kare. Cikin 'yan siyasa akwai su, cikin malamai akwai su, har cikin jahilan ma akwai su, har cikin akwai wanda kawai har cikin masu kuɗi akwai bai iya baka amma akwai daɗin baki. Amma dake cewa fihi masail anna al-iyafata wat-turaqa wat-tayrata min al-jibti. Mun san yanzu zabar da tsuntsaye da kuma zane-zane da kuma canfi duka wannan sihiri ne. Tafsirul iyafa wat-tarqi wat-tira mun bayyana su ko anna ilman nujum naw' min as-sihri, al-aqdu ma'a an-nafs min zalika, tofi cikin kulli, tofi cikin abin da aka kulla shi ma sihiri ne. Anna namimata min zalika, doko zancen mutane shi ma wannan ne. Anna min zalika ba'd al-fasaha, cewa akwai wanda Allah ya ba su fasaha, akwai wanda su ba sihiri ba ne, daɗin baki ne Allah ya ba su zalaka ko Allah ya ba su zalaka, in yana magana sai ka saurara. Babu ma jaa fil kuhani wa nahwihim, babi wanda ya zo ya karantar da mu sha'anin hukuncin sha'anin bokaye da makamantansu. Aka ce al-kuhan jam'u kahin, musan kahin ko shine boka, to jami'in sa kuhana da makamantansu. Rawa Muslim fi sahihihi an ba'di azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga wasu daga cikin matan manzo Allah suka ce man ata arrafan, duk wanda ya zo ma mai duba, shine arraf, dan duba, fasalahu an shay'in, sai ya tambaye sa game da wani abu, fasaddaqahu, kuma sai ya gaskata sa. Mutun ya zo wajen dan duba sai ya tambaye sa game da wani al'amari kuma sai ya gaskata shi, to annabi ce lam tuqbal lahu salatu 40 yawma, sai yayi dare 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. Duk wanda ya je wajen malamin tibbo ko boka, annabi ya ce sai mutun ya tambaye su game da wani abu, kwana 40 mutun zai yana sallah Allah bai karɓa. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To shi bokan fa kenan, in wanda zai zo wajen boka zai kwana 40 ba a karɓa masa, to shi bokan fa. Allah ya gane da mu da su baki ɗaya, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya, Allah ya sa su dena, Allah ya sa su dena. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man ata kahinan, annabi duk wanda ya zo ma boka, fa saddaqahu bima yaqulu, sai ya gaskata shi game da abin da ya faru, ci ai wani ne maka kaza, ai kaza zai same ka kaza da kaza, sai ka gaskata, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ya kafirce wa alqur'ani, ya kafirta gaba ɗaya. Sai dai wasu suka ce nan kafircin bai kai kafircin da ke da mutum daga cikin musulunci ba. Jiya muka ce al-kufru nau'ani, akwai kufrul akbar kuma akwai al-kufrul al-asghar. To zuwa wajen boka ƙaramin kafirci ne wanda baya fitar da mutum kai tsaye daga cikin musulunci, kamar da za mu zo mu gani kafarar wannan abun. Kafara za mu yi tunna kafarar shi in ya tuba Allah zai karɓa masa. Ina fatar mun fahimta, Allah ya kare mu. Sai dai kafirci ne, amma bai kai babban kafirci ba kwata-kwata, tunda ai aka ce ba za a karɓa masa ba, ashe kenan bayan kwana 40 za a yi mi, za a karɓa masa. Kaga wannan bai nuna cewa ya daga cikin musulunci ba. Kaga duka wannan tahziri ne saboda kada a zo, kuma wallahi yanzu ana ta tafiya.
Wa do in ya bar sallah ya kafirta, in ya bar sallan kuma ya zan kafiri original gaba ɗaya. Kun bace maganar? In yayi kuma ba a karɓa, sai in ya tuba kuma taubatan nasuha Allah zai yahi masa. Illa man taba wa amana wa amila salihan, illa man amana, illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Allahu akbar. Wancan laifin kuma sai Allah ya mida shi kyakkyawa. Allah ya datar da mu. Walil arba'ati wal Hakim, ya tabbata daga al arba'a, masu karatu hadisi sun san al arba'a. Qala sahihun ala shartihima an Abi Hurairah radiyallahu anhu, man ata arrafa, ya ce duk wanda ya zo gun malamin tubbu mai duba au kahinan ko kuma boka, fa saddaqahu bima yaqulu, sai ya gaskata shi game da abin da yake faɗa, to faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya kafirta da alqur'ani baki ya kafirce mu abin da aka sako manzon Allah, duka shari'ar manzon Allah kamar bai da komi ba. In kana buƙata malam kawai ga yawo Allah, wallahi alazim Allah na karɓar addu'a bayunsa. Kawai abin da Allah yake da buƙata kawai ka gaya masa, kana gayi masa din kai yaqini Allah zai karɓa ma. Kawai ka sai kowa ka riƙe Allah subhanahu wataala. Wali Abi Ya'la bi sanadin jayyidin an Ibn Mas'ud mithluhu marfu'a, mawqufani, af hadisi ne mawqufi daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa an Imran bin Husayn marfu'an, Imran dan Husayn daga gare sa marfu'an, yana daga hadisi, yana dangana hadisi da manzon Allah, ya ce laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu, duk wanda yayi camfi baya cikin mu, ko yasa ake masa camfi. Duk wanda yayi camfi, annabi ya ce baya tare da mu, ko wanda yasa aka yi mai camfi. Wa man takahana aw tukuhina lahu, duk wanda ya je wajen boka aka yi mai bokanci, ko wanda ya wakilta wani ya je masa wajen boka, kaga akwai wanda shi bai tahiya sai shi tura mama tai, ko akwai wanda bai tahiya sai shi tura mata tai, akwai wanda bai tura sai shi tura yaron sa, shi ba a ganin sa amma yana tura, ana amso masa. To annabi ce baya tare da mu. Aw sahara, ko yayi sihiri, aw suhira lahu, ko yasa aka yi masa sihiri, bai tare da bana, baya cikin tawargar manzon Allah. Kiran duk wanda bai cikin tawagar manzon Allah menene? Ba musulmi ba ne ko? Kahiri ne. Wa man ata kahinan, duk wanda ya zo gun boka, fa saddaqahu, sai ya gaskata sa, bima yaqulu, game da abin da yake faɗa, faqad kufira bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafircewa abin da aka saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ورواه الطبراني في الأوساط بإسناد حسن من حديث ابن عباس دون قوله. الإمام الطبراني ya fitar da shi daga hadisin Abdullahi dan Abbas, amma a ruwayarsa bai kawo man ataka hidan ba, da haka sai ya tsaya ne bakin aw suhira lahu, bai kara ba. Qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi yake cewa al-arraf, wanda ake ne al-arraf dan duba, alladhi yad'i ma'rifat al-umuri bi muqaddimati, shine wanda yake ikirarin ya sa ababe, kana zawwa zaka bai sai ce a ishu musu abin da ya kaka, ai kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine al-arraf. Kai kaji abin da ya kago, ya sa abin da ya kaga, kuma shi yana na cikin talauci har yanzu bai kuɗi ba. Abin mamaki kenan, shi a cikin har yanzu bai kuɗi ba, kuma shi yake su yake nema kuɗin. To ina ya san inda kuɗi da ke bai ta ya kama kansa, sai ya kawo baka. Ai wallahi duk duniya ba wanda bai so bai ji daɗi, duk duniya babu shi, ba wanda bai so ya more. Ko akwai? Babu. Kowa yana son ya more rayuwar nan. Malike cewa yustadallu biha alal masruqi, yana buga hujja ne akan masu kawo masa labari daga cikin aljannu, wa makani dallati, da kuma wurare batattu, wa nahwi dhalika, da makamancin wannan. Wa qila huwa al-kahin, suka ce a'a, al-arraf shine al-kahin, boka dai. Wal kahin kuma abin da ake da boka, huwa alladhi yukhbiru an mughayyibat fil mustaqbal, shine wanda zai ba da labari abin da zai zo, abin da duk yake ɓoye wanda bai zo ba, sai ai matarka za ta yi ciki, ai za ka yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To wannan shine boka. Wa ila aka ce alladhi yukhbiru amma fi ad-damiri, wanda ke ba da labari abin da ke cikin zuciya. Ce ai mijinki ne zai ƙara aure, ka san su mata da ka ɗauko zancen ƙara aure to duk hankalin su ya tashi. Haka ne? Mace da ka ɗauko zancen ƙarin aure, to in ta kai da sahabiya matsayi sai ta ji, sai hankalin ya tashi, akwai matsala. Wa qala Abu al-Abbas bint ibn Taymiyyah, al-arraf ismu al-kahin, ya ce arraf sunan da kafili kahin, wal munahjimi war rimal wa nahwi mimman yatakallamu fi ma'rifati al-umur bi hadhihi at-turuq. Da al-munajjim wanda ke amfani da tauraru Kuma wanda ke harkar camfe-camfe shine rimali, jefe-jefe wa nahwihin da makamantarsu, cikin masu sanin masu magana game da abin da yake ta wannan hanyar, cewa mun san abin da ya kaka ko zawa ne maka za ko makamancin wannan. Wa qala Ibn Abbas fi qaumin yaktubuna, Ibn Abbas yana cewa a cikin mutane suke rubuta abajadin, wasu mutane da aka can zamanin su suke rubuta abajadin, wa yanzuruna fi nujumi, sai su dinga kalla cikin tauraro, suna wani tsafi sai a rubuta cikin tauraro. Akwai masu ilimin tanjim wanda suna yin zane a tanjim, wanda suke yin zane saman hannun yara, ƙaramin yaron da bai balaga ba, sai a dora wani farin kyalle daga cikin amfani da suke aiki da shi, sai a dora farin kyalle saman hannunsa. Akwai wani turare da suke amfani da shi da kuma zane na wasu talasu sama hannun yaro. Ya aka dora wannan farin kyallen, aka fesa wannan turare, sai a ce yaro rinci da dansa, sai ya rinci, sai a ce ya buɗe, sai ya ce gashi na ganin wasu ababe, sai aljinin su dinga magana da yaro, sai yana ga wa shi ba da mitin ba. Duk ana wannan fa mallam Jafi. Ku karanta Sarimul Battar, mallam ya kawo wannan zance a ciki. Dole sai yaron da bai balaga ba. A sannan ba ana shuka tsiya, sai kawai ka ta roƙon Allah ya kare ka. Wallahi kai ku yi wasa da karanta Ayatul Kursi. Na rantse muku da Allah, in har zaka dinga karanta Ayatul Kursi kullun ko ba abin da zai same ka a rayuwa, sai abin da Allah ya kaddara. To yake cewa wa yanzuruna fin nujum, sai su ta abaja da sai su dinga kallon tauraro, sai aljanna nuna musu sababa. Yace ma ara man fa'ala zalika lahu inda Allah min khalaq, ya ce duk mai irin wannan bana gani yana da wani rabo wajen Allah, bai da wani rabo wajen Allah, yana mutuwa Allah bai gane sa, za a jibga masa kashi kenan. Fihi masail: al'ula annahu la yajtami'u tasdiqul kahin ma al-iman bil qarb. Abu guda ba su haɗuwa cikin zuciya, mutun ya gaskata boka kuma ya ce ya imani da alqur'ani. Duk mai gaskata boka yato bai imani da alqur'ani ba. Duk mai ƙaryata boka kuma ya imani da, to ya imani da alqur'ani. At-tasrihu bi annahu kufrun, cewa gaskata boka kafirci ne, an fayyace wannan. Zikru man tukihina lahu, ai muna bayanin hukuncin duk wanda ya saka masa bokanci. Zikiru man tatayyara lahu, wanda ma yasa aka masa tamfi, shi ma ai muna bayanin sa, irin a zo a fasa kwai saman titi, hanyar mutum, hanya mai magama shidda, irin hanya sai a ce ka zo ka buga kwai a hanya mai magama shidda, kuma wa zaka fara haɗuwa da shi? In ka hadu da mutum makaho to babu haraka, in ka gama da kuturu shi ma babu masa. Allah ya sa mu wange lafiya. Zikiru man suhira lahu, kuma ai wani bayanin hukunci wanda ke aka masa sihiri. Zikiru man ta'allama abajadin, wanda ke harka ilimin tauraro kenan ko. Zikirul farqi bainal kahin wal arraf, yanzu mun gano tsakanin alkahin da kuma al arraf. Babu ma jaa fi nushrati, babi wanda ya zo ya mana bayani game da annushra. Aka ce annushra shine walwala sihiri da sihiri. Kun bayyanta annushra hallu sihir bis sihir, a walwa ayi mutun sihiri sai a ce a koma ta inda aka hau ta nan ake sauka in jiwa. A walwala sihiri da sihiri kafirci ne. Ayi mutun sihiri sai a ce to bari a je wajen wanda yayi shi walwale shi, wannan abun kafirci ne, sai dai a walwale da ayoyin Alqur'ani. Ku kun fahimta? Amma ko da an san wanda yayi sihirin, to ba za a je a ce ya walwale ba. In aka je to in wannan abun kafirci ne. Ana walwale sihiri da sihiri ta hanya guda biyu, ko ta hanyar Alqur'ani mai girma, ko in abun da aka ɓoye ne, aka kulla aka binne, to sai a zo a budo shi a karanta Ayatul Kursi sai a kone sa. Kun bayyana konewa ake kawai akan da masa Ayatul Kursi sai a ƙone sa. To shine babin zai wani magana hukuncin walwala sihiri da sihiri. An Jabir anna Rasulullah qala, ay su'ila anin nishra, an tabbe manzon Allah game da walwala sihiri da sihiri, fa qalat hiya min amali shaytan, ba mai yin wannan abin sai shaytanu, su ne ke walwala sihiri da sihiri. Rawahu Ahmad bi sanadin jayyid wa Abu Dawud wa qala su'ila Ahmad anha fa qala Ibn Mas'ud yakrahuhu hadha kullu wa kullahu. Abdullahi yake cewa yana Ibn Mas'ud ya ce yana kyamar wannan, an tambaye sa game da an tambaye Imam Ahmad, sai ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce yakrahu hadha kullahu, yana kyamar wannan gaba ɗaya, makaruhi abun sa makaruhi ne. Agun Abdullahi dan Mas'ud makaruhi ne. Wa fil Bukhari an Qatadata qultu li Ibn al-Musayyib, ya ce wa sai dan Musayyib, rajulun bihi tibbu, mutun ne yake da sihiri, mutun ne aka yi wa sihiri, aw yu'khad an imra'atihi, ko kuma aka kame sa game da saduwa da matarsa, a hana masa kusancin iyalinsa.
Duk ana yi fa malam, ba ku sani ba wai ko ana yi? Ana yi hana mutum kwanciya da iyalinsa, shine aw yu'khadhu an imra'atihi, ko a riƙe shi game da ya kusanci iyalinsa, ayuhallu anhu aw yunsharu, za a walwale masa wannan ne ko za a walwale shi da sihiri ne. Kala ya ce la ba'asa bihi, ce shi bai ga wani laifi ba cikin wannan, inna ma yuriduna bihi al-islaha, ai abin da suke nihi ko da an bi ta waccan hanyar to ana nihin a walwale shi ne da ko a gyara ne. Fa amma ma yanfa'u falahu, fa amma ma yanfa'u falam yunha anhu, amma duk abin da yake da amfani to ba a hane akan sa ba, in dai ba ta hanyar sihiri bace. To hanyar za a bi in dai ba a koma ta sihirin ba to bai da ba hana ba. Wa ruya anil Hasan annahu qala la yahillu as-sihra illa sahirun, ba wanda ke walwal sihiri da sihiri sai wanda ke dan sihirin. La yahillu as-sihra illa sahir, ba wanda ke walwala sihiri sai sahir, sai wanda ke mai sihirin. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa an-nushratu, abin da yake da an-nushra hallu anil mashhuri, shine walwala sihirin ga wanda aka yi wa sihiri. Wa hiya naw'ani, ya ce hanya biyu ce. Hallu sihri bi sihri mithluhu, sihiri a walwala ta hanyar sihiri, sai a tura aljanna da yayi wance ne zama tantiri, sai shi ba ya ɗauko wancan abun, duk ana yi ko. Wa huwa alladhi min amali ash-shaytan, ya ce wannan aikin shi ne. Wa alaihi yuhmalu qawl al-Hasan, wannan shine zancen al-Hasan cewa ba wanda ke walwala sihiri sai sahir, sai boka. Fa yataqarrabu an-nashiru, daka shi wanda zai yi walwala sihirin da sihirin sai ya nemi kusanci, wal muntashiru ila ash-shaytani, da kuma wanda yake neman kusancin wanda za a walwale man shi ma sai ya nemi kusanci ta hanyar shidan, bima yuhibbu, da abin da yake so. Sai a ce to shi kenan yanzu wanga abin sai an yi aiki, dole sai an so bunsuru baki, haka ne ko? Ko kuma sai an so zakaru farare tas, kada a samu bakin kodi a cikin su, ko kuma a samu rago mai kala kaza da kaza da kaza, sai a yanke za a yi kaza. To wannan abun sihiri ne, shine taqarrub kenan ko. Fa yubtilu amaluhu anil masur, sai a walwala wancan aikin da aka yi, an yi kafirci. Yace wathani, abu nabi, an-nushratu birruqya, walwada sihiri ta hanyar ruqya, wat ta'awidhat, da kuma neman tsarin Allah, wal adwiyati, da yin addu'o'i, wad da'awati, da kuma yawan adwiya, da'awati, da yawan barin addu'a al-mubaha wanda suka halitta. Fa hadha jaizun, ya ce wannan babu lahi akai, inda za a walwala sirri ta hanyar akan ta mutum alqur'ani, ai masa falaki da nasi kamar da aka yi manzon Allah da aka masa sihiri, to wannan babu laihi, ya halitta ai. Eh, kuma kakka yarda, malamai suna cewa musamman ma in kai wani cikin al'umma ana yawan ganin ka, in ana yawan ganin ka, kusa akwai wanda kullu ana ganin su ko ina ce ana yawan, kamar ma'ana mutum ne mai kai da kawo, mutum ne l'homme d'affaires cikin al'umma, mai ju ko dan kasuwa ko dalibin ilimin da kake bayani, to kaka zauna, suka ce duk sati ka dinga wa kanka ruqya. Eh, duk sati ka dinga wa kanka karatu. Eh, Malam Umar, duk sati Allah ya da, ko kuma so a sati so bi da kai da iyalinka kana sha. Zamu zo mu yi bayani yadda ake in Allah ya yarda. Al'ula fihi masail kenan ko, annahyu anin nushra, alfarqu bainal manhi anhu wal murakhis fihi. An bambanta tsakanin abin da aka yi hani akan sa da kuma abin da aka rangonta muna, fi ma yuzilu al-ishkal, cikin abin da yake gusar da shakka cewa ana gudda sihiri ne ta hanyar mi, ta hanyar alqur'ani, ba ta hanyar bokanci ba. Matsaya a nan mi sallah kenan ko, ana tsammanin za mu tsaya babi na 30 kakin ayi sallah. To Allah ya sanya alkhairi da albarka. Mun yi awa guda yanzu, har awa guda da rabi. Eh, to Allah ya sanya albarka. Mu yi haƙuri muka yi da sallah, za mu ƙara maga abin da za mu yi insha Allah. Eh, yanzu ne karatun ya ɗauko caji malam, kuma an ɗauko Malam Umar ka dinga magana. Allah ya dacar da mu. Naktafi bi hadha alqadr insha Allah, sai mu yi sallah. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.